A gurin Allah kowa zero ne, bai da komai. Isa ya kalli duniya kaf, ya ce tunda manzan Allah ya zo, to ku da izo muku ummiyuna sunanku, ba ku iya komai ba, ga babban malami nan ya zo, kowa ya kifa a gabansa ya karɓi saƙona, ya karɓi bayanina. Yasa ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhu yatlu alaihim ayatihi. Haka Allah ya ce shi kadai ne ya iya karanta ayata, wa yuzakkihim, kuma shi yake da kayan da zai tsarkake ku, wa yu'allimuhumul kitaba, shi zai koya muku rubutu, wal hikimata, shi zai koya muku hikima, gane rubutun da gane ilimin, ya sanar da ku sirrin tafiya zuwa ga Allah, ya sanar da ku sirrin yadda in an yi bauta, bautar za ta samu tasarrufin tafiya a sadu da Allah, sirrin ikhlasi kenan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. To sirrin ikhlasin annabi ne zai zo da shi, shi zai koya wa kowa, shi zai ba wa kowa sirrin komai. Ma'abota walittaka da shi za su samu. Kazaka karamatun li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unila ma unilu li yuhmada. Yace manya manyan rijalu da ya ce wa fina rijalun sabiquna wa indana ayimmatu ilmin salihuna takarruma. Sannan ya ce wa fina rijalun sabiq wa qad sara min final muslimuna wa indana ayimmatu ilmin salihuna takarruma wa fina rijalun sabiquna. Yace muna da rijalu, sannan muna da hatimul auliya'i, hatimul auliya'i Shehu Ahmadu Tijjani. Yace duk wannan kayan da suka taho wani ɗigo ne da kazatin manzan Allah, ɗigo ne da kazatin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Isa Shehu Ahmadu Tijjani da ina bayanin lam yusawu ka fi ulaka wa qad hala sanan min kadunahum wa sana'u. Ice a nan gurin al-Imam al-Busiri yana nufin da za a ɗauki ɗigo ɗaya na ilimin irfani na Annabi Muhammadu a ɗiga wa Annabi Ibrahim da Annabi Musa, sai su narke a take gaba ɗayansu saboda ƙarfin lamarinsu.